Ina tare da Hajiya Fatima Talba, tsohuwar 'yar majalisar wakilai daga jihar Yobe. Hajiya Fatima, akwai abin da na ji kin faɗa ɗazu lokacin da kika zo tsayawa takara a karo na farko. Me ya faru ne?
Lokacin da na zo tsaya lokacin ba takara na farko, an yi ta akan mata ba za su tafi wakilci ba, mata ba sa yin mulki da sauransu, har ma ya kai aka rubuta leta a Allah ji kare Sheikh Jafar, aka ce ga wata mata daga shari'ar jihar da ake cewa jihar shari'a ce, wato Yobe, wai za ta tafi majalisa. Sai ba su ansa ya ce ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura Zainabu ta wakilce shi, saboda ka babu haramci. Sannan Najeriya ta ginu ne akan constitution ba akan tsarin shari'a ba, so babu wani abun laifi idan an ce mace ta je ta wakilci, tun da ba a ce mata ta je ta yi sarauta ba.
Wato wannan ya nuna tun amsar da Sheikh Jafar ya bayar shikenan sai kika yi ta harkar siyasar.
Ba ni kaɗai ba, muna nan da yawa. Yanzu a Yobe ma mu mata mu biyu ne, kuma Yobe ba mu da matsala, ba inda zaka je ana ce maka ai wannan mace ce ba za mu zaɓe ta ba. Suna ta yi masu yin, amma malaman gaskiyar ma a Yobe ma har yanzu suna ta gaya mutane cewa gaskiyar maganar Manzon Allah ya tura mutane. Sannan gaskiyar magana, ai Balkisu mai gadon zinare ma ta yi wakilci, kuma Manzon Allah ne ya tura ta. Sannan kar su manta Allah da ya namiji shi ya mace, domin ai in ka duba 99% na mutanen Afghanistan musulmi ne, kuma mace ce ta musu shugaba. Ba Allah ba ne ba ta? Ai abin na Allah ne, in yana so za ta yi, in baya so ba.
Wato a lokacin, Hajiya Fatima, mutane na son cewa shi Sheikh Jafar ya ba da fatawar cewa mata kar ku yi siyasa ne?
Kar su yi, shikenan sai su samu dalili su rusa ne. Sai Allah ya yi shi kuma ya ba da ansa. Ni bai sani na babban san shi ba, amma haka ya ba su ansa, kuma a rubuce suka tura mishi.
'Yan adawarki ne ko kuma mutanen gari ne kawai?
Adawa, mutanen gari ne. Wataƙila wani ma da gaske yake yi, yana so ya ji gaskiyar magana, wani kuma kawai yayi ne kawai dan sun yi ne kawai da sun taru ne. So an dai ba su ansa kuma ta yi tasiri gaskiya.
Tun nan kuma kina da ƙwarin gwiwa kika ci gaba da siyasar ki?
Na ci gaba da siyasa ta, ba abin da yake faruwa. Kuma yanzu kana neman 'yar siyasa ta fari sai ka kira ni, inda ni kaɗai ne na tashi ma neman siyasa a gurin a Yobe. Ni ce the first woman da ta fara neman mataki na zuwa majalisa a Yobe.
Kuma yanzu ma gashi kina ƙoƙarin sake takara.
Insha Allah yanzu ma an bani ticket kuma zan dawo da yardar Allah.
Hajiya Fatima, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Amin ya rabbi alamin.
Assalamu alaikum.
Na gode, Allah ya saka.